Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
A jawabin da ya gabatar a daren jiya Talata a gaban Majalisun Dokokin Amurka, Shugaba Donald Trump ya kara matakin sabon harajin da ya sanya wa ƙasashe abokan cinikayya Amurka. A jiya Talata, 'yar majalisar dattawan Amurka Elissa Slotkin ta ce ƙasar na buƙatar sauye-sauyen da suka dace. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi cewa ya samu wasiƙa daga shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky mai cewa Ukraine ta shirya ta hau teburin sulhu don kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine.
To, kanin labaran kenan. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suka biyo bayan babban jawabin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ma ƙasa a gaban majalisar dattawa da ta wakilai, za a ji ƙarin bayani. Za kuma a ji cewa duk da fargabar yanayin tsaro, ana shirin inganta kafar sadarwar intanet a Jamhuriyar Nijar ta amfani da kayan Interlink.
Amfanin Starlink shine ba masu amfani da kafafen sada zumunta da intanet da wasu sauran abubuwa damar samun data mai kwari mai.
Kamar kowane yammacin ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin zamantakewa wanda Zainab Babaji ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi batun kafa hukumar kula da harkar wato dabbobi. Za a ji wasu daga cikin ra'ayoyi masu sauraron mu, sannan albarkacin watan azumi za a ji darussan azumin Ramadan. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A jawabin da ya gabatar a daren jiya Talata a taron haɗakar majalisun dokokin ƙasar, shugaban Amurka Donald Trump ya kara matakin sabon harajin da ya sanya wa ƙasashe abokan cinikayya Amurka, ya kuma yi alkawarin cewa za a ga ƙarin haraji nan gaba. Sauran ƙasashe sun yi amfani da haraji don alfanansu shekaru da yawa, yanzu mu ma lokacinmu ne, a cewar Trump a jawabinsa na farko a gaban 'yan majalisar dokokin Amurka a wa'adin shugabancinsa na biyu. Kalaman shugaban dai na zuwa ne bayan da ya sanya haraji na kashi 25 cikin 100 a kan kayayyakin da manyan ƙasashe abokan cinikayya Amurka guda biyu, wato Canada da Mexico, ke shigar da su ƙasar, ya kuma nanka harajin kashi 10 cikin 100 akan kayayyakin da ake shigo da su Amurka daga China zuwa kashi 20 cikin 100. China dai ce babbar ƙasar cinikayya Amurka ta uku a duniya. Hannayen jarin Amurka sun faɗi, kuma ƙasashen uku sun yi barazanar mai da martani, abin da ke kawo fargabar faɗaɗar takaddamar cinikayya. A jiya Talata, 'yar majalisar dattawan Amurka Elissa Slotkin ta ce ƙasar na buƙatar sauye-sauyen da suka dace, kuma ya kamata Amurka ta taka rawar gani wajen jagorantar ƙasashen duniya da dukan suke da alaƙa, a yayin da ta mai da martani akan jawabin da shugaba Donald Trump ya yi a taron haɗakar majalisun dokokin ƙasar a madadin 'yan jam'iyyar Democrat. Ms. Slotkin ta ce ya kamata farashin abubuwa kamar abinci, gidaje da kula da lafiya su sauka, kuma Trump bai da wani kwakwaran tsari na tunkarar matsalar. Ta ce manufofin tattalin arzikin gwamnatin Trump za su yi mummunan tasiri ga Amurkawa a kowane ɓangare na rayuwarsu, ciki har da tashin farashin kayayyaki saboda ƙarin haraji da takaddamar cinikayya, karuwar basussukan da ƙasar ke ci da kuma yiwuwar durƙushewar tattalin arziki. Ms. Slotkin ta ce shugaba Trump na ƙoƙarin ba attajiran abokansa wata gagarumar dama da ba a taɓa ganin irin ta ba. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Kamar yadda aka sani dai, shugaban Amurka Donald Trump ya yi babban jawabi ga ƙasa a gaban majalisar dattawa da wakilai. A ci gaba da ɗan tsakuro maku ɗan abin da ya sauƙaƙa, za a ji wannan rahoto da babban wakilin Muryar Amurka a fadar shugaban ƙasa, ko wakiliyar Muryar Amurka a fadar shugaban ƙasa, Patsy Kuswara, ta haɗa, kuma Sarfilu Hashim Gumel ya fassara.
To sai a mana aikin gafara, ba za mu iya kawo muku wannan rahoton ba yanzu, sai an jima in Allah ya yarda. Yanzu kan za mu kaɗa Nijar, inda kamar yadda aka ji, a jamhuriyar Nijar ɗin ana shirin inganta kafar intanet ta amfani da kayan kamfanin Starlink. Sai dai kuma hakan ya haifar da takaddama saboda a baya can an ce 'yan ta'adda na amfani da irin waɗannan kayayyakin sadarwa. Haruna Mamman Bako, gare ka.
An da daɗe hukumomin kula da binciken kayan da ke shiga suna hita daga jamhuriyar Nijar suna sarɓe kayayyakin sadarwar intanet na Starlink, musamman akan iyakan Nijar Najeriya, da zargin cewa kayan kan je ne hannuwa 'yan ta'adda da ke amfani da su wajen ƙarfafa ayyukansu na yaƙoƙa da ƙasar. Wannan ya kai hukumomin ƙasar baiwa kamfanin na Starlink damar baje kasuwarsa a jamhuriyar ta Nijar a halin yanzu da zumar bunƙasa harkokin yanar gizo ta hanyar samarwa 'yan Nijar intanet mai inganci, abin da ya sa halin yanzu a ka baiwa dukkan masu buƙata damar shigowa da kayan na Starlink bayan sun biya kuɗaɗen kwastam da na harajin ya haka, abin da ya janyo mabambanta ra'ayoyi tsakanin 'yan ƙasar. Na tambayi wani kwararre akan harkokin sadarwa na intanet cewa da Umaru Saidi, ko menene amfanin waɗannan na'urorin na Starlink?
Amfanin Starlink shine ba masu amfani da kafafen sada zumunta da intanet da wasu sauran abubuwa damar samun data mai kwari, mai tsoka, wadda sai ka jawo abun da kake so da quality kin, kuma zai baka damar ka hauda abin da kake so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk abin da ya shahi dai amfani da intanet zai baka kai aiki da shi ka samu biyan buƙata, kuma wanda ba za ka samu kaciye wannan intanet ɗin ba kamar yadda kuka sani.
Yayin da hukumomin ƙasar suka baiwa 'yan kasuwa damar shigowa da kayan na Starlink biyo bayan cika ka'idodin da ƙasar ta shimfiɗa ga masu son yin haka, ko da yake akwai zargin cewa har yanzu 'yan ta'adda na amfani da irin waɗannan kayan, shi yasa na tambayi Alhaji Abdulmalik Abara, shugaban 'yan kasuwa na jihar Tawa, shin wannan ko ba zai jefa shakku a wurin 'yan kasuwar ba?
Masu wannan sana'a za su su kawo abin su lahiya lau kuma su zo su auna, ba wani matsala na ba. Wancan zarge-zarge da gwamnati ta kai na diyo a taimaka da sai shi komai an ce a tsaya a kiyaye, a san abin ga zai unhwani al'umma ko ta wata hayya ta za a bi da shi don cuta ma al'umma. Ta gwamnati nan daidai na take wasu abubuwa da dama ta sa idanu kansu. To tunda ta sa idanu ta gane abin da taka zargin nan ba shine ba, kina aske kowa shi ta shi kasuwancin shi, kuma babu ɗaɗɗar na cewa mutum shi ta yi shi shawo a mai wani abu.
Sai dai abin ya haifar da mahawarori a ƙasar, kasancewa waɗansu na ganin tunda har yanzu 'yan ta'adda na amfani da waɗannan kayayyakin na Starlink, bai kamata a ɗage haramcin shigowa da su ba, in ji Shekarau na Alhaji Musa, mai nazarin lamuran tsaro a wannan ƙasar.
Shi duk abin da ya shahi rayuwar ƙasa, musamman tsaron ƙasa da sauran al'amuran ƙasa, to ya fice a zo da wata dama wadda za a iya sake cewa an ba wani ko wata incin zai iya zo da abu ya biya diya, alhali a baya an tuhumi wannan kayan da taimaka ma mutane mai gurbicewa da 'yan ta'adda.
Nijar dai na ci gaba da dakon lokacin soma aikin kamfanin na Starlink a ƙasar domin bambanta nasu da na kamfanonin sadarwa da ke aiki a cikin ƙasar a halin yanzu. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna, yanzu kuma ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a yammacin jiya Talata cewa ya samu wasiƙa daga shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky mai cewa Ukraine ta shirya ta hau teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine ɗin tsawon shekaru 3 kenan. Hakan abu ne mai kyau, a cewar Trump a jawabin da ya yi a gaban Majalisar Dokokin Amurka a jiya Talata. Ya ƙara da cewa lokaci yayi da ya kamata a dakatar da kashe-kashen, kuma lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen yaƙin. Ya kuma ce idan ana son a kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, to dole ne a yi magana da ɓangarori biyan da ke fafatawa. Yadda Trump ya bayyana wasiƙar ya je daidai da abin da Zelensky ya rubuta a shafin sada zumunta a jiyan, inda ya ce a shirye Ukraine take ta tattauna ba tare da ɓata lokaci ba.
Kuma zai yi aiki a ƙarƙashin jagorancin Trump don cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Zelensky ya ce ya yi da na sanin muhawara mai zafi da ya yi da Trump a fadar White House a ranar Juma'ar da ta gabata, kuma har yanzu yana a shirye ya rattaba hannu akan yarjejeniyar ma'adanan ƙasa da Amurka.
To a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a shirin zamantakewa, shirin da ke tattaunawa kan batutuwa da suka shafi al'umma da ke da bambancin kabila, addini, jinsi, siyasa da sauransu, domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce zan gabatar da shirin.
Mu yafa juna, mu manta baya, ku tattaro 'yan uwa mu sulhunta.
A yau shirin zamantakewa ya tattauna da wakilan ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association, wato MACBAN, ne kan hukumar kula da makiyaya da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta jaddada.
Manoma ku zo mu tattauna, makiyaya ku zo mu tattauna.
Tun lokacin da aka kirkiro Najeriya ne, 'yan boko ke ta fafutukar ganin gwamnatin tarayya ta samar wa makiyaya hukuma mai zaman kanta da za ta lura da harkokin kiwo da dangoginsa. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa, Baba Usman Ngelzarma, ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu wanda ya samar da hukumar kula da makiyaya da harkokin kiwo don bunƙasa ɓangaren kiwon.
A ita gwamnatin Tinubu a gwamnati ce wanda ta yi mana abin da ba taɓa yi mana ba tun da aka kirkiro Najeriya. Tun da aka kirkiro Najeriya muke ta jan hankali a kirkiro mana ma'aikata na harkan kiwo, don kasancewa harkan kiwo ƙarƙashin ma'aikatan aikin gona ya sa an danne harkan kiwo. Saboda haka duk kuɗin da ake sawa ma'aikatar aikin gona ana kashe su a aikin abinci ne. An yi burus da harkan kiwo, shi ya sa ma muka samu kanmu a halin da harkan kiwo take ciki yanzu, don burtaloli an toshe su, makiyaya an cinye su, wanda ma suna nan babu ciyawa a cikinsu, babu ruwan sha, ba kula, ba makarantu, ba waye. Kiwon har yanzu ana nan ana yin tsohon yayi ne, bayan duniya ta ci gaba yanzu akwai sabbin ka'idodi na harkan kiwo wanda ya fi riba, ya fi amfani da sauransu. To zuwan ita wannan ma'aikata ɗungurungum, kaga wato yanzu mun samu ma'aikata kenan wanda aka yi ta don kula da harkan kiwo kawai. Wato yanzu mun samu kaso, za mu fara samun kaso na kuɗi na musamman wanda za a sashi na harkan kiwo ne, kuma harkan kiwo za a kashe shi. Za mu samu ƙwararrun ma'aikata wanda a damuwansu harkan kiwo ne kawai, kuma za a samu kayan aiki wanda duka za a kawo su akan harkan kiwo ne, noman ciyawa ne, kula da lafiyan dabbobi ne, tsari na zaunar da shi da bafulatani kansa, ko ƙarƙashin rancin ne ko ma ƙarƙashin tsari ne wanda ya dace da al'adarsa. Rancin da ake ɗaukowa a kawo na ƙasan Turawa abu ne wanda yake da tsada sosai, wanda makiyayanmu na Najeriya ba za su iya ɗaukan nauyinsa ba. Yawancin kashi 70 cikin makiyayan wanda suke da shanu 50, 100 ne na iyali gabaki ɗaya, ba na mutum ɗaya ba. Idan ka ce su sayi fili su yi noman ciyawa su ba da ruwa, daga lokacin da za su sayi filin su samu ciyawan su ba da ruwan, sun sai da shanun ya ƙare, dan shanun ake sayarwa a kula da harkokin yau da kullum. To saboda haka dole a samu masana ƙarƙashin wannan ma'aikata, a fito da tsari na zaunar da Fulanin wanda ya dace da yanayinsu da al'adansu.
Amma su Fulanin sun gane kuwa, sun fara fahimta, kun fara wayar musu da kai?
Ai tuntunin muke wayar musu da kai, amma ai an ce dambu in yayi yawa bai jin mai. Ai abin da yake faruwa shine da yake an yi burus da harkan kiwo, bayan muna rayuwa a cikin wannan yanayi na ci gaba, su mun bar su can baya suna rayuwa, suna yin iya abin da suka gada iyaye da kakanni, dan babu wani yunkuri daga wajen gwamnatoci da suka shuɗe don su wayar da kan Bafulatani, don su zamanantar da harkan kiwonsa, don su ilmantar da shi, don su yi ƙoƙarin zaunar da shi ta hanyar da ya dace da al'adarsa. Sai aka bar su suna rayuwa Kan al'adansu da suka gani iyaye da kakanni suna yi, kuma suna yin shi a matsayin shine kawai abin da za su iya yi don su rayu, don ba san wani abu da za su yi ba. Ni da ke muna nan muna zaune muna hira a matsayin ki na yan jarida, ni shugaba, don Allah ya sa muna da ilimi ne. Ilimi ko neman sa ake ai ba da shi ake ba. Gwamnati suka taimaka muka samu ilimi, shi yasa muke kan wannan matsayi. Inda ba a koyar da ke aikin jarida ba ki koya. Sai an koyar da su kiwo na zamani da yadda ake yin shi kafin su fahimce shi, su yarda da shi su yi. Saboda haka wannan ma'aikata tana da gagarumin aiki don a yi ƙoƙarin zaunar da su. Za su yarda a zaunar da su. Babu wanda ya ƙi ci gaba, babu wanda ya ƙi kwanciyar hankali, babu wanda ya ƙi ya zauna a guri ɗaya. 'Ya'yansa suna zuwa makaranta, harkar sana'ansa tana ci gaba, babu wanda ya ƙi wannan. Ita gwamnatin tarayya, Allah ya sa ta sa isasshen kuɗi wajen bunƙasa harkar kiwo. Amma ko yanzu mun ga yunkuri na wayansu cibiyoyi na duniya wanda suke ce harkan kiwo, wanda suke ƙoƙarin su zo su sa hannun jari don su bunƙasa harkan kiwo a tarayyar Najeriya. Sai ba don wani abu ba, don naman Najeriya organic ne. Dukkan cibiyoyi na duniya na Turawa sun fi son irin naman Najeriya don ya fi lafiya. To don haka cibiyoyi da yawa suna yunkurin sako hannun jarinsu don a bunƙasa harkan kiwo. To wayannan ƙalubalen, muna fatan ita gwamnatin tarayya da shi wannan sabon minista da aka bashi, wanda shi ma namu ne ya shafe mu, zai rungumi wannan abubuwan, ya tsaya ya yi aiki sosai don haƙar ta cimma ruwa, don bafulatani ko kuma shi makiyaye ya fara ganin canji, ya fara ganin amfanin wannan abin, yadda zai ci gaba da yadda zai yarda da shi don a samu ci gaba. Don ci gaba wani al'amarin yana ɗaya daga cikin abin da zai kirkiro da zai farfaro da tattalin arzikin Najeriya ta wani fanni daban. Maimakon man fetur da aka dogara a kai, harkan kiwo ta isa ta riƙe al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Zamantakewan da ke tsakanin al'umma dole ne mu sa lura.
Sabon shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a jihar Filato, Ibrahim Yusuf Babayo, ya ce zai dukufa wajen wanzar da zaman lafiya ne tsakanin Fulani da sauran al'umma don cin gajiyar tsare-tsaren da gwamnatin ta samar musu.
Za mu je abin da ake kira sensitization ma duka inda 'ya'yan makiyaya suke lungu da sako, mu nemi waɗanda suke da hali cikinsu su taimaka. Kar su dogara ga gwamnati kaɗai. Gwamnati kaɗai ba za ta isa kowa. Kafin gwamnati ta zo, su ma su fara nasu. Gwamnati tana da plan na mai da 'yan gudun hijira. To ina roƙon ta, kamar yadda na faɗa, kar ta duba wani kabilu kaɗai, ta duba duka da Fulani kowaye. Akwai Fulanin da suke a nan jihar Filato sama da shekaru 500, ba wadda ya sani. Kamar yadda kowa ya zo jihar Filato, to ba kamar yadda Bafulatani ya zo, kowa ma zuwa yayi. Kuma iyaye da kakanni ana zaune lafiya ba tare da songoma ba. To ina kira ga gwamnatin tarayya, idan gwamnatin jiha idan ta zo mai da sauran al'umma, ta gina ma Fulani ma masuguninsu su zauna, shine zai kawo mana zaman lafiya. Zan fara kira ga gwamna na jihar Filato, Barista Caleb Mutfwang, duk wadda yake a jihar Filato nasa ne, ya yi adalci, duk abun da ya ba ma sauran kabilu ya ba ma al'umman Fulani. To wannan tsari na killace shanu gaskiya shari ne wadda yake da tsada, domin kamar ni haka yanzu ina noman ciyawa, ina noman irin wannan ciyawa da ake ba ma dabbobi, na san irin kuɗin da nake kashewa. Ba kowane Bafulatani ba zai iya yi wannan. Saboda haka killace shanu a rana ɗaya ba zai yi ba. Abin da nake kira ga gwamnati, ta kawo tsarin da zai jawo hankalin tsauran kowane Bafulatani ya gani riban da aka za. Gwamnati ta sa kuɗi a wannan. Akwai wanda ba za su iya ba, kamar yadda shugabana ya faɗa, za ki ga kila a gidanmu akwai shanu 100, to kila mun kai 10 ko mun kai 20, duk mun dogara ga wannan shanu. To idan muka ce za mu ɗauki wannan kuɗin mu je mu yi mu sayo.